Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata. Matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kallon Kamila take ido cikin ido kamar ba ita ba. Kamila ta ce, "Hajara, ya kamata ki mun uzuri. Ban taɓa tunanin wani abu zai shiga tsakaninmu ba saboda tsananinmu ya wuce wasa. Sai ga shi kin ba wa shaiɗan dama ya wargaza mana ƙawancen da muka ƙulla cikin yarda da aminci. Za mu iya gyarawa, it is not late, don har yanzu ina son ki, ina jin ki a raina." Ta kai hannu za ta kamo Hajjaja, ta janye hannunta ta rungume shi a ƙirji ta ce, "Ƙarya kike yi Kamila, ba kya so na, inda kina so na sam ba za ki min abin da kika yi ba. Don haka ki daina zolayar kanki, ba zai yiwu ki kwance min zani a kasuwa ki zo gida ki ce za ki ɗaura min ba. It is never going to be possible, I'm not that stupid. Da kike cewa it is not late, it is very late. Me yasa tun farko da na so fahimtar da ke kika ƙi saurara ta? Me yasa kika kasa min uzuri kamar yadda kike son in miki yanzu? Kin ce ni ce na bar shaiɗan ya shiga tsakaninmu. Mijinki shi ne shaiɗan, don shi ne ya yi ƙoƙari sai da ya wargaza amincin da ke tsakaninmu. Ke kuma kin ƙi nutsuwa ki fahimta tunda son mijinki ya gama rufe miki ido. In dai namiji ne ga ki gashi nan, please let me be, ina da abin yi." Kamila abin ya ba ta mamaki. Ta yi ƙarfin halin cewa, "Hajara, ya maganar alƙawarinmu?" "Ba alƙawari ba ne yanzu, na bar wa Allah zaɓi, shi ya fi sanin abin da ya dace da ni. In har ya ga auren mijinki ne mafi alheri, Allah ya kawo abin inda zan iya ɗauka. So from now, I'm not promising you anything." Motan Prince ne ya tsaya a gabansu ya ce, "Baby, get in." Da kanshi ya buɗe mata ƙofa ta zaga ta shiga kafin ya ja mota suka bar makarantar. Kamila na wajen a tsaye cikin tsananin mamaki, ko motsi ta kasa yi har suka bar makarantar. Kafin ta share hawaye ta shiga motarta. "How does it goes?" ya tambaye ta. "Hope kin yi ƙarfin halin nuna mata kurenta kamar yadda na ce." "Tab, sosai ma. Ka ji maganganun da na gaya mata? Ai ta yi mamaki sosai. Ba ta taɓa tsammanin zan iya ba." "Good. Me kika ce mata?" ya tambaye ta. Ta gaya mishi duk yadda suka yi, ya yi murmushi ya ce, "Wannan magana ne kike wani jin kin yi ƙoƙari? Tab, kina da aiki. Dagewa za ki yi fa ki karɓar wa kanki ‘yanci, in ba haka ba za a mayar da ke wawiya. A dinga miki duk abin da aka ga dama in har an san ba ki da zuciyar ɗaukar mataki." Ta ce, "Tab, ai kuwa na yi ƙoƙari. Dan ban taɓa yi ba, ni fa tun da nake ban taɓa faɗa da wani ba ko ƙwaƙƙwaran musu ban taɓa yi ba. Rana tsaka na yi ƙoƙarin nan na dage na yi, sai ka ce ban yi ba. Inda ka san daurewa na yi, gabana sai faɗuwa yake yi. Na yi maza na gaya mata fa." Kin yi ƙoƙari amma ki dinga daurewa kina karɓar ‘yancinki. In ba haka ba sai a hankali. Har ƙofar gidan su Hajjo ya raka ta ya ce ta shiga ki yi wa Umma magana sai ki fito. Da sauri ta shiga ciki ta yi wa Umma bayanin duk yadda suka yi da Prince. Umma ta ce, "Shi kenan kuwa. Ai mun gode mishi sosai, ki ce mishi na amince. Goben da ƙarfe nawa za mu tafi?" "Ƙarfe 9 na safe ya ce." Allah ya kai mu. Ta fita ɗauke da kunun aya mai sanyi da kwaf, ta shimfiɗa mishi tabarma suka zauna ta tsiyaya mishi. Ya ɗauka ya shanye tas kafin ya ajiye kwaf ɗin ya ce, "Gaskiya abin nan ya min daɗi sosai. Wa ya yi shi?" "Umma ce ta yi. Amma fa na fi ta iyawa," ta faɗa cikin murmushi. "Ban da yabon kai dai," ya faɗa yana dariya. Tausayin yarinyar yake yi sosai, she has gone through a lot a rayuwa. Ya kamata ta huta. Ya yi wa kanshi alƙawarin insha Allahu zai taimaka mata. In ta fita a wannan matsalar zai taimaka mata har ya sama mata aiki in har Allah ya sa ta gama makaranta. Ko don ita da maman tasu su samu cikar burinsu. "Ya kuka yi da Umma?" ya tambaya bayan ya yi shiru na wani lokaci. Ta amince kuma ta yi murnar shawarar sosai. "Good, Abba zai yarda?" Shiru ta wani lokaci kafin ta ce, "Za mu gwada, insha Allahu zai yarda. Ga shi baki da waya, bare in karɓi lambar ki mu yi waya gobe. Zan baka namba ta sai in saka SIM card ɗina a wayar Umma." Haka suka yi kuwa, ta ba shi lambar. Da zai tafi ta ɗauko mishi kunun manyan roba guda biyu har wajen motar shi ta raka shi. Duk inda suka gifta sai an kalle su. Gaskiya Prince Abdulrashid ya gama haɗuwa, ba za ka haɗa shi da Ahmad ba sam. Dan bambancin su ma sosai ne.
Da daddare bayan Malam Kabiru ya dawo ya ci abinci ya huta, Kulu ta ce, "Malam, don Allah ina son zuwa Kaduna gobe, amma a goben zan dawo. Ba a nan zan kwana ba." Lallai ma Kulu. Ashe har yanzu baki hankali ba, bikin 'yar taki saura kwana 3 shine kike zancen zuwa wani uwa duniya? Kulu ta ce, daɗina da kai malam ba ka cin ribar zance. Tambaya za ka yi me zai kai ni, ba wai ka fara faɗa mara dalili ba. Ya ce to. Ya ce to uwata, daga magana kin rufe ni da faɗa, ai da hakan ne ba sai kin tambaye ni ba tunda ke ma kin isa da sai ki wuce kawai. In kin dawo kya gaya min. Allah ya baka haƙuri, ba haka nake nufi ba. A matsayinka na mijina ai ya zama dole in tambaye ka, amma ka yi haƙuri. Ya sassauta fushinsa ya ce, me zai kai ki? Ta kaikaice ta ce, dama Aisha ce ta ce in zo akwai kuɗin da gwamnati ke rabawa. Rabin miliyan ta min hanya amma sai na je na saka hannu an gan ni. An ɗauke ni a hoto kafin a bayar kuma goben za a ƙulle. Car uba, wato yaran nan har yanzu ba za su canza hali ba ko? Ana ba da wannan maƙudan kuɗin shine ba za ta min hanya ba. Ina matsayin ubanta sai ke ce za ta wa hanya? To ke ma ba za ki je ba sai dai kowa ma ya rasa. Iskancin banza iskancin wofi. Ta ce haba malam, ya kake yin haka? Ka san da a ce har da maza ba za ta taɓa mantawa da kai ba. Tallafin mata kawai ake bawa don a tallafa musu su samu sana'a don gaba. In ban da abinka malam in na samu ai kaman kai ma ka samu ne. Oho yanzun na gane. Amma gwamnatin akwai 'yan iska, shi ne mata kawai za a bawa ban da mu, 'yan iska kawai. Yaushe za ki je? Yaushe za ki je in kin samu na samu? A'a dai, ai da wani ya samu ya san maka. Ai da wani ya samu ya san maka gobe ya maka gori, gara ka samu ka yafita mishi. Kulu ba ta ce mishi komai ba, addu'a take plan ɗin sai work, sai ta ji ya ce yanzu dai mu yi ta ta wajewa. In kika samu nawa za ki ban? Kulu da ta san ba wani zancen kuɗin neman hanya ba wani Kulu da ta san ba wani zancen kuɗi neman hanyar tafiya kawai take, ta ce zan baka 100,000. Tab na ƙi wallahi ba inda za ki je. Dan ma kin raina ni a baki 500,000 ki raba abin da za ki ba ki rasa abin da za ki ban sai 100,000. An fasa zuwan kowa ma ya rasa. Da sauri ta ce yi haƙuri Kabiru na Kulu. Faɗi nawa kake so? Ai duk ɗaya ne. Kin amince mu raba 50-50? Ba ja ta ce na yarda wallahi. Kin ɗau alƙawari? Ya tambaye ta yana jinjina kai. Hajjo da ke cikin ɗaki sai murmushi take, hannu ta sa a baki tana mamakin mutum irin babansu. Shi dai ba zai canza ba. Na ɗauka, ta ba shi amsa. Ki rantse, ya ce da ita don ya san Kulu ma akwai shegen son kuɗi da wayo. Na rantse da Allah in na samu za mu raba 50-50. Ta faɗa dariya na kama ta kamar ta dara. To na yarda, Allah ya kai mu gobe. Ita Hajaran fa? Ya tambaya. Ina Hajara za ta je ita da ake shirin aurenta? Ta faɗa don ya sakankance akan sun amince da zancen auren. Washe gari da safe Malam Kabiru ya dinga azazzala Kulu akan ta yi sauri ta tafi don ta samu ta yi ta dawo. Tsaf ta gama shirin ta, Hajja ma haka suka fita tare akan za ta wuce makaranta. Kafin su fita text ɗin Prince ya shiga wayarta. Ga ni nan akan hanya, ya rubuta. Okay. A bakin hanya suka same shi, Kulu ta shiga bayan mota, Hajja kuma ta shiga gaba. Atamfa ta saka ta ɗaura dogon hijab a jiki, sun gaisa sosai da Kulu ta yi mishi godiya. Dan Hajjo ta gaya mata komai game da shi. Kafin azahar suka iso Kaduna, ya ajiye su a gidan Aisha akan zai je gida ya dawo da la'asar. Sai gobe za su koma da safe. Shi ma zai je ne ya kashe nashi bom ɗin kafin ta tashi da shi. Aisha ta yi murnar ganin su sosai, dama ta san da zuwan. Ta shirya musu abubuwan ci sosai. Gidanta mai kyau sosai gwanin sha'awa. Bayan sun yi sallah sun ci abinci suka sha hirar yaushe gamo. Ƙarfe 5 Prince ya ce za su tarkata dukansu zuwa gidan Baban Ahmad. Suna addu'a Allah sa su same shi a gida. Sun yi sa'a ba su jima da zuwa ba ya dawo, dama Hajiyar ta karɓe su sosai. Ta masu iso zuwa falon Alhaji. Bayan gaisuwa Kulu ta ce, Alhaji, ni ce mamar yarinyar da ɗan wajenka Ahmad zai aura. Gaskiya akwai matsala ne don yarinyar ta ce ba za ta aure shi ba saboda wasu dalilai. Tunda shi kuma ya ƙi amincewa haka mahaifinta ma, don haka muka ce gara mu zo mu yi maka bayani ko za ka yi wani abu a kai. Ikon Allah, Alhaji ya faɗa kafin ya ce akwai matar da yake son aure a nan ne?
Ta nuna Hajja da kanta ke ƙasa, sai wasa da yatsanta da ta saka zoben da Kamila ta bata take yi. She is really missing ring fiye da komai. Yarinya, me yasa kika fasa auren shi? Bayan ya gaya min kuna son junanku. Hajja da mutumin ya mata kwarjini ta daure ta gaya mishi dalilinta. Ta ƙara da cewa har gidan nan mun taɓa zuwa mun kwana da ita Kamilar. Gaskiya akwai aminci sosai a tsakaninmu, ba zan iya auren mijinta ba. Alhaji ya jinjina maganar kafin ya ce, amma kin san bai haramta ba ko? Na sani Abba, amma gaskiya ba zan iya auren shi ba. Ko da na aure shi ba zan iya mishi biyayya ba, don Allah ka taimake ni. A fasa auren nan. Ya jima shiru yana tunani kafin ya ɗauki waya ya kira aminin shi mahaifin Kamila. Ya karanta mishi duk abin da ke faruwa. Baban Kamila ya ce, ikon Allah, dama har yanzu ba a bar maganar nan ba. Na musu magana sosai a kai kuma na nuna musu addini bai haramta hakan ba. Su dai mata sai a hankali suna ɗaukaka al'ada fiye da addini. Allah ya kyauta, yanzu me abin yi? Alhaji ya ce abin yi kenan a fasa auren tunda har yarinyar da mahaifiyarta suka yi tattaki har wajena, kaga ko da an yi auren ba lallai ne su samu kwanciyar hankalin da ake nema ba. Da haka suka yi sallama. Momin Kamila da Mama Babba suna wajen tare da shi. Nan ya gaya musu duk abin da suka tattauna da abokin shi, ya ce ban ga abin ɗaga hankali a nan ba, in ba matsalar ku na mata ba. Da a kawo muku wacce ba ku sani ba, ai gara wacce ka santa, ka san halinta. Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi, suka amsa da amin. Dukkansu farin ciki ne fal a zuciyarsu. Baban Ahmad ya ce ba matsala, insha Allah ba za a yi auren ba. Suka yi sallama suna ƙara mishi godiya. Prince yana waje yana jan Hajara daɗi kamar an mata kyautar kujerar Makka. Ta ba shi labarin yadda suka yi duka, ya ji daɗi sosai ya ce shi kenan. Hankalinki ya kwanta, sai a dage da karatu kenan. Ban son in ƙara ganin ki kina tunani. Insha Allahu doctor, na gode sosai. Allah ya biya ka. Kullum ma godiya suka dinga mishi ya mayar da su gidan Aisha. Hajja bata fita a motar ba don tana son su yi magana. Suna shiga ya tayar da motar sai Sahad Store, dogayen riguna ya siya mata guda 10. Atamfofi 10 sai takalma da jaka da gyale. Godiya ta dinga jera mishi. Daga nan shagon waya suka je siya mata babban iPhone, babba sosai. Ya musu take away kafin suka dawo gida suna hira, ko da suka dawo sun jima suna hira. Yana ƙara gaya mata abin da za ta yi next. Baban Ahmad ya kira shi ya gaya mishi abin da ke faruwa, ya ce in har yana son albarkar shi ya fasa auren nan, in har auren yake so ya nemo wata ya aura. Ahmad ya ce to Alhaji, insha Allahu na janye, zan kira mahaifin shi yanzu in gaya mishi. Yana kashe wayar ya kama kai ya fashe da kukan takaici. Ya ce duk wannan wahalar da na sha ya zama in vain, ya ilahi why? Kuka yake yi wiwi kamar ƙaramin yaro. Can da ya ga kukan ba zai mishi ba ya miƙe ya koma gida. Hajjo ta baza kayan da Prince ya siya mata suna kallo, tana gwada su ɗaya bayan ɗaya. Aisha ta ƙara mata guda biyar. Da daddare Malam Kabiru ya ji su shiru duka, ya kira Kulu ya ce lafiya kuwa har yanzu shiru? Ta ce ban samu gamawa da wuri ba ne shi yasa, ka yi haƙuri, gobe da safe zan dawo insha Allahu. Ya yi kwafa ya ce ya miki kyau. Hajja fa ita ma har yanzu bata dawo ba fa. Kulu ta ce ai tare muka tafi Malam. Ya yi shiru na lokaci mai tsayi ya ce haka muka yi da ke, ba damuwa, na gode. Ya kashe wayar yana tunanin inda zai rama. Washe gari da safe Ahmad ya yi sallama da Malam Kabiru, fuskar na sam babu annuri. Malam Kabiru kamar zai durƙusa mishi don gaisuwa, abin ya kuma bawa Ahmad haushi. Ya ce ka ga Malam, ba abin da ya kawo ni ba kenan. Zuwa nan in gaya maka matarka da ‘yarka sun je gidanmu har Kaduna akan ba za ta aure ni ba, shin ka san da hakan? Idon Malam Kabiru ya fiffito cikin fargabar ko kar a ƙwace mota ya ce kan uba. Ashe kuwa zan ci musu mutunci, da izinin wa suka yi hakan? Alhaji, ka kwantar da hankalinka, in har ni na haifi Hajara ko da za mu mutu ne sai ta aure ka. Hannu Ahmad ya ɗaga mishi ya ce ka ga Malam, ya isa ka, ba abin da ya kawo ni ba kenan. Na zo in gaya maka na janye ne. Malam Kabiru ya dafe ƙirji ya ce na shiga uku, ka janye Alhaji? Motar fa? Ahmad ya yi tsaki ya ce ka ga matsalar ka ai. Ana ruwa ya ci makaɗi kana ganga ya jiƙe. Wa ke ta mota? Kai ne matsiyaci da mota ya rufe wa ido kake hauka a kai. Ni kam ai na fi ƙarfin in yi kyauta in ƙwace, je ka da motar. Sadaki ma duk ka haɗa ka riƙe. Ya bar wajen yana ƙananun magana duk na ɓatanci ne ga Malam Kabiru. Yana jin shi amma ko a jikin shi sai cewa ya yi oho dai. Ko duka na kai ba zan damu ba tunda na ci mota da sadaki.
Ya kaɗa rigar shi ya cikin gida yana mita, ai ni ma ba son auren nake ba. Gara da aka fasa hankalin kowa ma ya kwanta. Haba. Aure sai ka ce dole, yarinya ta ce ba ta yi ka dage. Mota dai ta zama tawa, hanyar arziki na ya zo. Ya fara murna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.